Ah, har kun dawo ne?
Eh, mun je mun biya inda ka ce.
Kun gama?
An gama gashi.
Good. To yanzu abin da ya rage saka hannu ne. Saboda bai da za mu yi irin wannan aikin ba a samu wani nata ya saka hannu ba.
Ni zan saka mata hannu.
Ya dangantaka ku ke ki?
‘Yar uwata ce.
‘Yar uwarki? Ya, za ki iya yin haka. So mu je daga ciki, babu wata matsala.
Likita, amma ka tabbatar ba za a samu wata matsala ba?
Ban da tabbacin za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba. Abin da nake da tabbaci kawai a nan shine na yi irin wannan aikin ya fi so 1000 a wannan asibitin kuma ban taɓa samun matsala ba. Mu je ciki.
Ke, kin ga. A dalilin ƙwarewar wannan mutumin ne fa yasa na ce miki mu zo nan. Ya iya, ba wata matsalar da za a samu, ki kwantar da hankalinki mu je. Mu je mana. Doctor. Doctor, yaya? An gama ne?
Eh, an gama.
Da fata dai ba a samu matsala ba.
An samu nasarar cirewa. Amma dai akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma, doctor? Doctor. Doctor. Doctor, me kake nufi? Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ka fayyace mun komai mana. Don ko gida ba a san mun zo nan ba.
Aikin ya zo da ƙarar kwana. Ni kaina ban taɓa samun matsala irin wannan aikin ba. Sai yau, wannan shine karo na farko. Allah ya yi wa 'yar uwarki rasuwa. Kuma babu abin da za mu iya yi akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, Fadila bata mutu ba. Ka dawo min da ita. Doctor, ka dawo min da Fadila, bata mutu ba. Doctor, ko gida ba a san mun zo nan ba. Ba wanda ya san me ya kawo mu gurin nan, doctor, ba wanda ya san na zo nan.
Fadila ta mutu. Kuma ya zama dole ki yadda, kuma dole ki yi haƙuri. Saboda kafin a yi wannan aikin, sai da na baki takarda kika saka hannu kika amince da cewa dukkanin abin da ya biyo baya babu wata matsala. Ko kin manta ne? Ba kin ce 'yar uwarki ba ne?
Ba 'yar uwata bace, doctor. Ba 'yar uwata bace. Ƙawata ce, doctor. Ka taimake ni. Fadila bata mutu ba, doctor, ka taimake ni. Doctor, ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan magana? Ya za in je in tunkari ta? Babu wanda ya san mun zo nan, doctor, ka taimake ni.
So wannan kuma ya rage naki. Sai ki je ki sanar da iyayenta cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma ki sanar da su cewa ni na riga na yi aiki na bisa kan ka'ida, kuma sai da na zayyana muku dukkanin sharaɗi kafin yi wannan aiki.
Na shiga uku. Doctor, ya za in sanar da iyayenta? Ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan maganar? Doctor, ka taimake ni. Ki yafe min, Fadila. Na yi haka ne don in taimaki rayuwarki ba don in cutar da ke ba. Ki yafe min, Fadila. Fadila, ki yafe min. Fadila!
Na'am? Eh. Fadil, me ya sami Fadilan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tana ina to yanzu? Asibiti? Na ina? To, to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wa ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh yaya, dan Allah da Annabi asibitin nan na kusa da gidanku. Ki je can gurin an kawo wai Fadila ba ta ba lafiya. Eh, sallah zan yi kawai ni ma yanzu nan gani nan. Tun sanda aka kira ni ake gaya mun dan Allah yaya ki sauri ki shiga. Eh, asibitin wajen ku. To, gani dan sallah kawai zan yi yanzu nan wayo Allah. Inna lillahi wa inna.
Na hore ki da kike yayi aikata zunubi mai girma, amma yan nan baki ji nasiha ta ba.
Fadila ta tsorata sosai lokacin da wannan abun ya same ta mama. Mun yi ƙoƙari mu koya wannan abun kunyan ne saboda kada duniya ta sani.
Haba, idan kun ɓoyewa mutum, ta yaya za ku ɓoye mahaliccinku? ‘Yan adam, wai lokacin da kuke aikata saɓo, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, sai kuke jin tsoron mutane? Na hore ki da ki guji saɓo ko mai ƙanƙantarsa, don ba ki san da wanda za a tuhume ki da shi ba, amma ba ki ji nasiha ta ba. Gashi kin aikata zunubi mai girma, kin aikata saɓo, gashi kin aikata abin da Allah ya hane mu da mu aikata shi. Kaico da wannan rayuwa.
Kin nuna mata so mama. Kin nuna mata ƙauna a lokacin da tana raye. Yanzu da ta mutu take neman soyayyarki. Take nema ki ƙaunace ta mama. Addu'ar ki take nema a yanzu. Ki mata addu'a. Ta kawai take nema daga gare ki.
Har kullum ina mata addu'a.
Wato shine ka kashe min 'yata ko? Ka kashe min 'ya. Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Dan ka zauna kana ƴaƴan mutane kana zubar musu da ciki kana kashe musu ƴaƴa. Shine ka kashe min 'ya. Ko?
Hajiya, bai kamata ki ɗora min alhakin mutuwar 'yarki ba, saboda ita ta kawo kanta ta ce a zubar mata da ciki. Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana nan tana rayuwarta. Don haka ba ni ya kamata ki ɗora wannan laifin ba, 'yarki ya kamata ki ɗora wannan laifin.
Ai ka fita babban laifi. Ba dan ka fita babban laifi ba ai da yanzu ni ma ƴar tawa tana raye. Da ka ba ta shawara cewa bai kamata a kai irin wannan ba, sai kai mata nasiha. Kai kanka ka san cewa abin da aka aikata ba ai daidai ba. Allah ya riga ya hana, me yasa ka bata ta yi? Ai ka fita laifi.
Hajiya, kafin gina wannan asibitin, sai da na samu babban takardar shaidan zama likita a babban jami'ar ƙasar nan. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina ƙalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni. Ni aikina nake yi.
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke kake kashe 'ya'ya tun suna cikin cikinsu, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin 'yata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare. Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah.
Kamar yadda kake yanke kake kashe ƴaƴa suna cikin cikin su, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawaye akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare.
Dakta Sadiq shi ya yi nisa bai rarrabe halak da haram ba. Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko
Assalamu alaikum. Amma ta bismillah mana. Shigo rage miki hanya dan na kamar rana yayi yawa ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaja.
Na yi baba?
Alhamdulillah.
An baba da Allah kaɗan ya haƙuri fa. Wannan yarinyar da na tsaya da ita ne a unguwar nan take?
Eh, a nan unguwa take.
Okay.
To amma bawan Allah, da ka sani da ba kai mata magana a nan kan titi ba.
To, me yasa?
Domin wannan yarinya kamila ce. Duk faɗin unguwan nan da ita ake kwatance wurin tarbiyya da kamun kai da addini. Ina ganin da zai fi kyau ka bi ta gidansu ka je kai magana da ita, ai zai fi.
To. To na gode baba. Amma ina ne gidan nasu da Allah?
Eh to, gidan da kai kwana nan, eh, gidan na farko da kake da yake kallo ka, to shine gidansu.
Eh, wannan layin kenan. To na gode baba. Na gode.
To na gode.
Allah ya saka.
Sauka lafiya.
Na gode.
Amin.
Amma ai shekarar nan insha Allah za mu gama makaranta.
Ko Allah Ubangiji ya sa Amira na. Allah ya sa Amira na. Allah ya sa muna raye, Allah ya baki sa'a.
Amu alaikum assalam.
Ba na sallama da Amira.
Waye?
Wallahi wani mutumi na waje, ni ma ban san shi ba.
Ka je ka ce mishi ba zan zo ba.
Ok, to shikenan.
Tsaya kai, je ka ce masa kana zuwa.
To shikenan.
Kai umma.
Haba Amira, mutumin ne zo har gida yana neman ki? Ai mai ƙaunar ka zai zo har gida yana neman ki, ki tashi ki je ki ga wane ne mana. I haƙuri, tashi ki je ki gan shi Amira na. Maza tashi ki je ki gan shi. I haƙuri Amira, i haƙuri Amira na. Je ki gan shi mana koma wane ne. Alaba da sa'a.